Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na huɗu. Yusra, wannan ɓacin ran da kike yi na mene? Wa ya taɓa min baby ba? A hankali Yusra ta ɗago idanun tana kallon Hajiya Libna kafin ta ce, "Mom, ina Daddy? Me ya faru? Daddy bai dawo ba. Ya Aryan shi ma wai ba zai dawo ba ne, Mommy?" Ayya, duka wannan fushin dan Aryan kike yi? Mom Libna ta yi magana tare da shafa fuskar Yusra. Kafin ta sa hannunta tana rungume ta jikinta, tana shafa kanta alamar rarrashi. "Sorry dear. Gobe Aryan zai dawo ƙasar nan insha Allah." Cikin sauri Yusra ta ɗago lokaci guda ta ji ta manta da raɗaɗin marin da ta sha a hannun Aisha Farida. "Mom, serious?" Gyaɗa kai Mom Libna ta wanda kafin ta yi magana da sauri Yusra ta rungume tana cewa, "Mommy, na ƙosa ya Aryan ya dawo, wallahi na daɗe ban gansa ba, bari na je yanzu na faɗa ma Safna." Ɓangaren Mama Lantana kuwa, tun bayan fitar Aisha Farida, iyayen Lauratu suka shigo suna faɗa akan cewa Aisha ta bugi Lauratu duka ba na wasa ba. Da haka ba su yarda ba a miƙo musu Aisha Farida su yi mata hukunci. Akwajin hakan ya sa Inna Hansai ɗan mara, yayin da Mama Lantai ɗin ita ma ta fito daga ɗaki cikin masifa. Kama ƙugu Mama Lantana ta cikin mamaki take bin iyayen Lauratu da kallo. Kana ta ce, "Sannu Lamande, wato akan faɗan yara ne kika yi lulluɓi da baki Farida ki daka? Tunda ita Lauratu na da gata, ita kuma Aisha Farida ba ta da shi. To baki isa ba, kin yi kaɗan wallahi. Naga ɗan tsiyan da zai taɓa Aisha ina cikin gidan nan. Au, taure mata ta kai kenan? Kalli yadda ta kumbura ma Lauratu goshi, wallahi ba zan ƙyale ba, sai dai idan Aisha bata fito ba. Yadda take takama da ƙarfin ƙashi ta mauje min yarinya, wallahi ita ma sai na haɗa ta da daidai da ita. To ina nan ina jiran Lamande, ina jira Lamande. Ki haɗo duk wanda zaki haɗo, ina nan ne a inda kika sani." Gida ne ya ci gaba da hargitsewa da hayaniya kamar za a babbake unguwar. Tunda mutane suka yi dafifi yayin da Mama Lantana da Inna sai suka yi ma mahaifiyar Lauratu ta da cin mutunci, tana yi suna yi. Ita kuwa Aisha Fari tana can kasuwa, san bata san ma abin da ke faruwa a cikin gidan nasu ba. Hankali kwance take sayan kayan yaji duk inda ta je, cikin sauri ake sallamarta saboda fitina ta da jaraba. Ta kamo hanya za ta dawo gida. Ta tana da bata sawo ma Mama Lantana magi ba. Wannan yasa Farida tsayawa tana dafi kai. Oh, ta ina ne shopping mall, ita ina ne kasuwa, duka a kafa sam ta ki hawar abin hawa da Mama Lantana ta ce ta hau. Ta riƙe kuɗin a dole za ta ci a wurin Lauratu da daddare. Dai ita sam ta manta wai da sun yi faɗa da Lauratu. Motsa bakinta ta yi tare da cewa, "Bara ki gani, yanzu nan zan yi sauri na koma kasuwa na sayo magi dan jaka guda. Dan jaka guda mama ta ce na sayo." Juyawa za ta yi kawai a bakin hanyar kasuwar ta ga wani babban trading company ana sauke buhunhunan shinkafa, shuga, taliya, ga nan dai kwali-kwali kwali-kwali na magi. Alhamdulillah, komai ya zo gidan sauƙi, ba sai ma na tsaya komawa ba. Tsaf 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 ta nufi hanyar kamfanin nan, don ita har yanzu ganin kanta take yarinya yar shekara 9 ko ma 10, don ba ta ganin kanta a 'yan mata. Wannan yasa take komai kanta tsaye, ka yi mata magana kuma ta rufe ka da tsiya. Da shigar ta masana'antar ne ta ɗaga kai tana karanta rubutun saman benen kamfanin wanda aka rubuta Nawaz Trading Company. Wai Nawaz, wannan wani irin suna ne haka? Ta faɗi maganar tana taɓe baki tare da saka ƙafarta tana shiga cikin inda ma'aikatar suke. Ma'aikata ta gani rututu bayan 'yan dakon kamfanin da ta gansu a waje suna ta aikin kwasar kayan da ake saukiya. "Me kike so ne, 'yan mata?" Ta ji muryar wani saurayi daga bayanta ya yi mata magana. Cike da gadara tamkar wadda ta riko 100,000 ta kalle shi tana harhaɗewa tare da cewa, "Maggi Star guda ɗaya." Shi ko Nafi'u jin ta ce guda ɗaya ya ɗauka kwali ɗaya take nufi. Nan take yasa aka kawo mata kwalin Maggi Star. Hannun da ta sa tana farke kwalin tare da ɗaukar ledar magi guda ɗaya. Mika ma Nafi'u 360 tai tana cewa, "Ga kuɗin ku." Ware ido kowa na wurin yayi cikin mamakin raunin hankalin wannan yarinya. Wata ce mai zafin rai ta miƙe a zafafe idan ta lura Aisha Farida za ta ja musu sallama da kura. Gashi a gaban Aminu mai kamfanin take wannan aikin. Su ma duka tsorace yau suke, dan daga mai kamfanin har abokin nasa Sa Aslam ba mutunci ne da su ba. Duka iskancin da Aisha ke yi a idanunsa, amma kamar bai ga komai ba. Kalanta kawai yake, bai nuna ko in kula ba. "Amma ke wace kalar jakar yarinya ce?" Cewar Gib da ke ƙara tighten belt ɗinta.
Jiyowa Aisha Farida ta yi cikin wani irin kallo, dan har ga Allah bata san ba a sayayyar ɗaiɗai a kamfani ba. Cike da mamaki Aisha Farida ta ce, "Ke mene miki zaki zage ni?" "Ba ni kika zaga ba, uwarki wacce kika bari a gida kika zaga." Wani irin yunkuri Gift ta yi tana shirin damƙo wuyar Aisha Farida, wanda ko gizau bata nuna tsoro ko ɗar ba. Wannan yasa Aslam ƙara sakin baki yana mamakin wannan wace irin tsilalliyar yarinya ce. Bin ƙirjinta ya da kallo kafin ya kalli fuskarta. Small kid. Yarinya karama sai rashin kunya. Abin da ya ce kenan a zuciyarsa. Kafin ya dakatar da Gift yana cewa, "A ba Aisha Farida kayan ta je da shi, zai biya." Juyawa Aisha ta cike da mamaki kafin ta wangale baki tana cewa, "La, wai na tafi da kuɗin duka? Ka saya ma mama ta magi?" Gyara kansa ya alamun i dan baya cika dogon magana. "Kai, wai dama 'ya'yan masu kuɗi suna da kirki irin haka? Na gode yayana. Na gode, halinka ba iri ɗaya da wannan shegiyar kafirar ba." Baƙaƙirin fuskarta har duhu yake tun kamin ta ji ta a wutar. "Shh, enough please." Ya katse ta cikin hanzari jin tana shirin cimma Gift mutunci. "Ya isa, ya isa, ɗauka ki je, ki tafi kawai. Ai gashi nan a hannuna." Aisha ta yi magana tare da juyawa tana ƙoƙarin ficewa daga kamfanin. "A'a, ki duka kwalin zaki ɗauka." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Aisha duka. "Yayana, zan ɗauka yanzu? Allah ya baka abin da kake so, na gode." Murmushi ya har ta gama addu'ar ta ta fice daga reception ɗin tare da barin kamfanin da kwalin Maggi Star. Abuja, 3:20 PM. Tunda ta ƙara wayar a kunnenta take sauraron maganar nasa da yake mata cike da baƙin izza da muskilancinsa. Numfasawa ta yi tare da sauke muryarta tamkar wanda take magana da yaron goye. "Aryan, ka tabbata gobe za ka sauka a Najeriya?" Sai da ya ɗau kusan mintuna 3 sannan a taƙaice ya ba Hajjiya Kubra amsa da, "Yeah, okay, yeah, Mom, ina wani aiki yanzu, I will call you later. Take care of yourself, okay?" Datse kiran yayi yana ci gaba da aikinsa ta laptop. Dafe kansa yana tunanin abubuwa. "Mom, I'm very very sorry for what I did. Ba san raina ba ne ba, bana son zama tare da ke. Kawai zuciyata ce kullum take saka ni nake nesa da ke, wanda ban san dalilin hakan ba. Tun tasowa ta nake jin hakan har yanzu. But I'm sorry, Mommy. I love you." Magana da yake shi kadai da yana keɓantacciyar ɗakinsa na nan Malaysia ne. Tsinta kansa da kallon hoton Hajiya Kubra kamin ya rufe laptop ɗinsa yana miƙewa tare da cewa, "Insha Allah a gobe zan sauka a gida Najeriya. I know my mom will be very happy." Ɓangaren Hajiya Kubra kuwa tana sauke wayar kallon ƙanwarta Hajiya Lila ta yi kamin ta ce, "Hajiya Lila, abin fa na Aryan is worst. Zuciya na za ta buga. Ina tsoro kar ya san gaskiya." Cikin sauri Hajiya Lila ta dafa Hajiya Kubra tana cewa, "Cool your mind, Mom. Mom Aryan. Kawai na fi ganin girma ne ya zo masa. Kin san kowa da kalan nasa girma. Wani zai ji ya raba jikinsa da na iyayensa, wani kuma a lokacin yake daɗa dafa ma iyayensa. Kar ki manta, Aryan tun da ya kammala primary school kuka tafi abroad tare, ba ku dawo Najeriya ba sai da ya kammala digiri ɗinsa na farko. So dole ba lallai ya kasance yana jin daɗin zaman Najeriya ba. Kin san rayuwar 'ya'yan Turawa ya sani, su daga sun kai misali suke barin gidan iyayensu su koma nasu."
Sauke ajiyar zuciya Hajiya Kubra ta yi kana ta ce, "Ban sanya aka yi Allah ya jarabce ni da soyayyar Aryan a zuciyata ba, tamkar ni ce na kawo sa duniya. Soyayyar da nake masa ko mahaifiyarsa ba ta masa irinsa, dan da tana masa ni na san da yanzu ta neme shi." Laila ce ta yi saurin cewa, "Kin manta mun mata farraƙo tsakanin ita da mijinta da ɗan cikinta? Kin manta me muka yi ne?" "Na sani Hajja Lila, amma me yasa aikin ya ƙi tasiri akan Aryan? Me yasa? Na fara tunanin duka ƙarya ne Lila." "Hajiya Kubra, wallahi ba ƙarya. Ki duba fa ki ga ke kika juye cikin gidan nan. Aryan ne dai kawai. Yanda yake nuna mun tamkar ya zauna da mahaifiyarsa, ta faɗa masa abubuwan da na mata, kuma na san fa bai san ni ba ni bace mahaifiyarsa ba." Kwalla ne ya fara sauka ma kuncinta, tana saka taffanta tare da gogewa. "Ba gobe ne ya ce zai dawo? A gobe insha Allah zan tafi Jigawa wurin mutumin nan da sanar masa dawowar Aryan. Idan kin rufe ido kin sa masa abinci ya ci, to idan kuma kin ki, ke kina tausayin ɗanki shikenan, sai ma ya san ba ke ce mahaifiyar shi ba, za ki ga sauyi." "To Hajja Lila, ki amso wannan karan, abin is too much. Wai har Hajiya Labina ta fi ni matsayi a kaina? Ya fi ganin ta da kima a kaina. Ya ɗauki Yusra tamkar ƙanwarsa ta jini, ko da yake ai hakan yake, amma Mahaifiyar Yusra ƙanwar mahaifinsa ne kaɗai. Alhaji Abdulkarim me yasa yake zama a can gidan fiye da gidan mahaifinsa? Ku yi haƙuri Hajiya Kubra, za a yi maganin komai. Wallahi in so kike yi idan Aryan ko wani irin umarni kika basa kar ya ƙetara, ba zai yi ba. Kawai ki ba ni daga yau zuwa gobe. Ƙarfe 9:01 na dare. A hankali take gyara kwanciyar nata tare da kallon Mom Lubna da ke rufe ta da blanket. Yusra, sleep well. Mommy, good night. Juyawa Mom Lubna ta za ta fita, ta ji Yusra ta riƙo hannunta. Wannan yasa ta juyowa tana kallon ɗiyar nata. Mommy, mommy, yasa tun tasowa ta ba kwa jituwa da Daddy? Kullum kamar akwai wani abu a tsakaninku, amma kuma kuna ɓoye mana. A tunanina a da dan ina yarinya ce shi yasa kike ƙin faɗa min, amma me yasa baki faɗa ma yana was ba? Idan shi namiji ne, ai ɗanki ne. To ni a yanzu na isa rufe kowane irin sirri ne da ke tsakanin iyayena? Please mommy, ki faɗa min. A yanzu shekaru na 24, na cancanci na san damuwarki da na Daddy. Wani irin bugawa zuciyar Hajiya Labina cikin ƙaƙƙaro murmushin da dole ta sa hannu tana haɗawa da na Yusra. Yusrat, babu komai tsakaninmu, me yasa yake wannan tambayar? Kawai dai kin daɗinki ba mutum ne mai yawan surutu ba, shi yasa zaki ga ba ma fira tsakaninmu. Amma mom, ai muna fira idan muna a tare, tsakaninku ne nake ganin tamkar akwai wani abu. Babu komai Yusra, ki yarda da abin da na faɗa maki. Shiru Yusra ta kana ta ce, na yarda mommy, good night. Rage hasken fitilun ɗakin ta kana ta fito tare da rufe ƙofar bathroom ɗin nata. Bayan Aisha ta koma gida, a lokacin iyayen Lauratu sun bar gidan, don haka babu kowa sai masu ba wa Mama Lantana haƙuri. A nan ne Aisha take jin gorin da Laminde ta ma Mama Lantana tare da cin mutunci, wai ba a san asalin sun ba. Farin cikin magin da ta samu kyauta ne ya koma ciki. Ɗaki ta nufa ba tare da ta ce komai ba. Cikinta ya sanyi, tausayin kansu ya kama ta. Zama Aisha ta tana tunanin yadda Mama Lantana ke shiga wani hali duk idan ta tambaye ta ina ne asalin su. Wannan kuma yasa ta yanke hukuncin har abada ba za ta ƙara kuma tambayar ta komai ba. Wuraren yammacin ne Aisha ta fito daga ɗakin su. A madafi ta samu Mama Lantana tana aikin girkin yamma. Mama, sannu da aiki. Cikin fara'a Mama Lantana ta jiyo tana cewa, Aisha, kin tashi barcin? Yau baki ce Islamiya ba. Kina ta barci, yanzu nake shirin na tashe ki, babu kyau barcin yamma. Shiru Aisha ta yi a tunanin mama barci take, a tunanin mama barci nake yi kenan. Tunanin rayuwar mu nake yi. Kallon fuskar Mama Lantana ta ganin yadda ta nuna uwa damuwa ba a yi wani abu ba ɗazun na rikici. Aisha ta lafiya, tunanin me kike yi haka? Abinci ne zaki ci? Mama Lantana ta jero mata wannan tambayoyin tana jirar amsar Aisha, wanda gani ta Aisha Farida ta rungume ta tsam tana fashewa da kuka. Mama, na amince mu bar garin nan, a yau za mu tafi. Zan je aikatau ɗin. Ina so na zama kamar saura masu gani da idanunsu a kowane lokaci. Ina so nan kusa na fidda ki cikin damuwar da muke ciki tuntuni. A hankali Mama Lantana ta sa hannu tana ɗago fuskar Aisha. Murmushi ta mata cike da son kawar mata da damuwa. Aisha, kwantar da hankalinki. Ba kina son zaman nan ba? Mama, a yau za mu bar garin nan ɗin. Mu tafi can. Ki bari na sai ta sai da gidan da komai kawai. Tana gama faɗin haka kamin ta ji na bakin mama ɗin. Ta juya tana shigewa ɗakinta don har haɗa kayan su. Cikin sauri Mama Lantana ta nufi ɗakin don ta rarrashi Aisha ta bari sai zuwa safe su nufi tasha ɗin su hau moto da kayansu a yammacin nan, kuma ta samu dillalin gidan ya ba su kuɗin. Ɓangaren Aryan kuwa da hajiyoyinsa biyu na Hila da Bibi, tun bayan korarsu da Mamkubra ta yi yawanci kalar da su. A ranar babu mutum guda da ya isa kwanciya da shi da sunan kwanciya. A daddafe ya kwana, yayin da safe ya shirya tare da su don su dawo gida Najeriya. Daga nan kowa ta yi ta kanta. Sai kuma sun haɗu a ɗaya daga gidajensa na Najeriya su ci gaba daga inda suka tsaya. Malaysia Airline, ƙarfe 9 na safe. Da misalin wannan lokacin ne jirgin su ya ɗaga zuwa gida Najeriya, sai dai mu ce Allah ya sauke su. Nawas kuwa tun da ya amsa ya afka taskon hajiyarsa ya faɗa hannu. Kwanansa 3 sam ta ƙi barin shi ya fito. Ni ko abin mamaki yake bani. Banda jaraba da iskanci, Allah ya rufa muku duk son iskancin ku yi aure mana.
Ku huta. Amma duka sun gwammaci su rinka biyan buƙatarsu a hannun matan banza da wofi har da iyayensu. Su yi ta su kwana ɗan banza. Yau jan aminin nasa yana hanya, kuma ɗan uwansa, cousin ɗinsa, wato Aryan, ya sa shi tattarawa don dole yana kimtsawa don ya dawo Abuja. Gentle guy, kyakkyawan matashi, shi da ma shigarsa bai wuce tracksuit ba, baya son kayan nauyi sam. Fuskarsa cikin bakar tabarau yake, wanda ya ƙara ƙayatar da kyawunsa. A tsakiyar compound ɗin gidan Hajiya Nafisa take riƙe da hannunsa a bakin motarsa, sam ta ƙi rabuwa da shi. Hannunta ta sa tana kamo jikinsa tare da shafa shi, tana murza tare da rimshe ido, tana masa wani irin kallo. "Zan yi kewarka sosai." Tana magana tana ci gaba da mutsukar jikinsa tare da karkaɗa jikinsa tana wani "I will come back soon, insha Allah. I will be waiting, Nawaz. Ka dawo da wuri dan Allah." Girgiza kansa yana sakar mata murmushi, dan shi kansa ya ji daɗin mu'amalar tasu in a just 2 days. Ta shayar da shi mamaki, bai taɓa ganin mace Harija da ta amsa sunanta ba kamar Hajiya Nafisa. A haka da ƙyar kamar ba za ta bar sa ya fito gidan ba. To masu saurare, a nan.